Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar reshen jihar Sokoto ta sanar da kama wani jigo a ƙungiyar 'yan ta'addan nan da aka sani da Lakurawa. A jamhuriyar Nijar, an yi gwajin wani dutse daga cikin baraguzan duniyar Mars da aka samu a cikin Sahara a ƙasar ta Nijar a birnin New York akan kuɗi sama da naira miliyan 5. China kuma ta zuba jarin zunzurutu na kuɗi da yawansu ya kai dala biliyan 39 a nahiyar Afirka a shekarar 2025, daga cikinsu akwai wata ƙasa. Muna ɗauke labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar reshen jihar Sokoto ta sanar da kama wani jigo a ƙungiyar 'yan ta'addan da aka sani da Lakurawa a yankin ƙaramar hukumar Tangaza. Rundunar ta ce ta kama Buba Magaji ne a ƙauyen Julirkol kenan da ke yankin, ɗauke da bindiga ƙirar AK-49 da kuma albarusai, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, wato DSP Ahmed Rufai, ya shaida wa Faruku Yabo.
Precisely, mun samu wani bawan Allah mai suna Buba Magaji, wanda da shi da syndicate ɗinsa sun addabi wannan yankin na garuruwan Silami, Yabo, Wamako.
Na'am.
Duk da muna da ƙoraye-ƙoraye kai ne shi wanda muna ta bibiya dai, sai Allah ya samu wani bayani kan shi. To bincike bincike kai bincike har tabbatar mana da bindigar da aka gare shi kira AK-49. Muka haɗa da bincike kuma Allah ya samu wannan bindigar kira AK-49 da kuma harsashi guda 22.
Dama na so in yi tambaya ne akan cewar Lakurawan nan akasari ana cewa baƙi ne, shi kuma Buba ɗin ga alama ɗan ƙasa ne ko?
Ta'allaka shi da ake yi da Lakurawa saboda suna damun wannan wurin. Duk da kaga ba wai ana tabbatar da shi yana associate ne, an ce associate kamar mai aiki tare da su.
Haka. Ta wace hanya kamun nashi zai iya taimakawa ga kamar yakar su wannan Lakurawa ɗin?
Duk yadda bincike kaga akwai abin da kaga ba zai huɗu akan saman iska ba.
DSP Ahmed Rufai kenan wanda yake shida wa wakilin mu daga jihar Sokoto Faruku Yabo dangane da wannan kame da suka yi. Muna da Najeriya, inda ake ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan matakin gwamnati na shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da sauya sunan jami'ar Maiduguri, wato Unimaid kenan, zuwa jami'ar Muhammadu Buhari a matsayin girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar da ya koma ga mahalicci. Kamar yadda dai za a ji a wannan rahoto da Bilyamin Yusuf, ɗaya daga cikin wakilin makena a jihar ta a Maiduguri, al'ummar jihar Borno da ɗalibai sun bayyana ra'ayoyinsu mabambanta.
Da alamu dai sanar da sunan babban jami'ar mai tasiri wacce kuma tafi daɗewa a yankin arewa maso gabashin Najeriya ya zo wa al'ummar jihar Borno da mamaki, abin da ya haifar da martani mabambanta. Yayin da wasu ke yabawa da jinjina wannan mataki da shugaban na girmama tsohon shugaba Buhari, wasu sun nuna rashin jin daɗin su. Comrade Suleiman Muhammad Sarki, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Maiduguri wacce ta koma jami'ar Muhammadu Buhari, ga abin da yake cewa.
Naming ɗin University of Maiduguri after him abu ne wanda za a ce an yi maraba da shi, wanda kuma gaskiya mun ji daɗin haka ɗin saboda ya cancanci a mishi haka saboda ƙudiri da yake da shi mai kyau wa ƙasa.
Wannan ma kuma shine ra'ayin Malam Abba Aji, ɗaya daga cikin ma'aikatan cikin wannan jami'a.
To kaga magana Allah da Nabi, in ka duba ɗan talikin nan yau baya duniya, yayi abubuwan ci gaba da yawa a Maiduguri, kuma abu ne wanda ya kamata a ce yan bayan sun zo sun ji sunan shi ko sun gani sunan shi, wannan waye ne, wanda ma bai san shi ba ko yaro da ya zo gaba, a wannan wane ne, lokaci abu kaza yayi abu kaza a Maiduguri, yayi abu kaza a Najeriya, domin tuna da shi.
To amma akwai wasu da ke da saɓanin ra'ayi kamar Al'amin Gida da Jada da ke cewa ba su ji daɗin wannan mataki ba.
Hakan zai rage karsashin makarantar a idon al'umma, ko in ce duniya, da kuma ma sakamakon mutane. A cikin makarantar akwai General Muhammadu Buhari Senate Building, kuma yanzu makarantar gaba ɗaya in an ce Muhammadu Buhari abun ba mu ji daɗinsa ba gaskiya.
Yanzu haka dai ana ci gaba da zazzafar muhawara akan wannan batu, musamman kafafen sada zumunta na zamani, tsakanin al'ummar jihar da ɗalibai da masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi da ma 'yan siyasa. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A gaishe ka Bilyamin Yusuf. Daga tarayyar Najeriya za mu leƙawa jamhuriyar Nijar, inda aka yi wajen wani dutse daga cikin baraguzan duniyar Mars da aka samu a cikin Sahara na ƙasar ta Nijar a birnin New York da ke ƙasar Amurka a kan kuɗi sama da miliyan 5 na dala. Wannan dai shine karon farko da aka samu irin wannan dutse da nauyin kilogram 24 da ya faɗo daga duniyar Mars. Wani da ke farauta irin waɗannan duwatsu ne ya samo shi a jihar Agadez yau da shekaru 2 da suka gabata. Bayan bincike a ɗakunan bincike da dama an gano asalin wannan dutsen. Brigitte Zanda masaniya ce kan irin waɗannan duwatsu, ta mana ƙara bayani.
Les gens qui vivent localement, ils savent
Mutanen da ke raye a guraren nan fa suna da masaniya akan irin waɗannan duwatsu. Idanunsu a buɗe suke akan duk wani baƙon dutse. Akwai abubuwa da yawa da ke da mabambantan kamanni da ake gani kullum, kuma ana bincike a kansu sosai. Wasu na da tsini, wasu na da faɗi, wasu kuma na da kaifi, kamar an sarrafa su, ga su nan dai iri-iri da ake gani yau da gobe. Kenan kaga idan dai kana da ɗan sani a kai, kaga ɗaya, biyu, uku, ko kuma ma dai an nuna maka, kana ganin su yau da kullum, kana iya tantance su. Musamman sabbin duwatsu ana iya gane su take yanke. Akwai gungun mutane da iyalai a kudancin Morocco da suka tsara kansu da sunan manyan dillalan irin waɗannan duwatsu, wanda idan sun yi sa'a sukan samu wani dutse mai daraja, suna samun alheri mai yawa, duk da yake dai ba su ke cin galibin kuɗin ba.
Fasara kalaman Brigitte Zanda ke na masaniya akan irin waɗannan duwatsu da aka sayar da su a birnin New York. A Kamaru, yau Juma'a ne Maurice Kamto ya gabatar da takararsa ga zaɓen ƙasar da za a yi a birnin Yawunde. Kamto, tsohon shugaban jam'iyyar Renaissance Movement ta Kamaru wanda ke takara a ƙarƙashin tutar ƙungiyar 'yancin kai ta Demokradiyya ta Afirka wato Manidem, a hukumance ya miƙa takararsa ga hukumar da aka sani da ELECAM. A wajen wannan biki ya samu rakiyar ɗan majalisa Jean Michel Ince da wasu daga cikin magoya bayan sa. A jiya Alhamis ne aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi wanda shine karo na uku a ƙasar Togo. Zaɓen na jiya ya gudana ne a cikin hukumomi 117 na wannan ƙasa da aka share kusan mako ɗaya ana gudanar da zanga-zanga ta nuna adawa da manufofin shugaban ƙasar Faure Gnassingbé. Wannan dai shine zaɓen ƙananan hukumomi karo na uku a tarihin ƙasar ta Togo, na farko ƙarƙashin sabuwar jamhuriya wadda aka kafa a farkon watan Mayu. An gudanar da zaɓen ba tare da an fuskanci tashin hankali ba, duk da cewa jama'a sun kaurace rumfunan zaɓe a wasu birane kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A Burkina Faso, gwamnati ta sanar da rusa hukumar zaɓe mai zaman kanta wato CENI, kuma za a miƙa aikin wannan hukuma ne ga wata hukuma daban. Sai dai a ranar Laraba da ta gabata ne aka shigar da ƙudurin dokar ga majalisar ministoci wacce ta amince da ita, a daga bisani aka miƙa ga majalisar wucin gadin ƙasar domin tantancewa. To bayan rusa hukumar zaɓen mai zaman kanta wato CENI da gwamnatin ta sanar, a yanzu ministan kula da yankuna ne zai ɗauki nauyin shirya zaɓe. Da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Burkina Faso suka yaba da wannan mataki, a cewar Alisa Kolajika, farfesa a jami'ar Wagadugu.
Jama'a da yawa nan ne a ƙasar Burkina sun yi na'am da wannan hukunci da gwamnati ya ɗauka, saboda kasan nan CENI a mata dindindin ce kenan, ko da zaɓe ko ba zaɓe akwai mutane ma'aikata wa'anda ake ba su kuɗi, tana kashin kuɗi CENI. Yaƙin kuma wata hujja da suka ba da, CENI ba kuɗin ƙasa ba ne ɗaya in zaɓe ya tashi ake sawa a tsara wannan zaɓe. Sai an nemo kuɗi wajen ƙasashen Turawa yawanci ko wanda kuke cewa masu hannu da shuni. To shine amma gwamnati ya ga duk inda kuka ce za ku zaɓe, ku shirya zaɓe, in dai gaskiya kuna cikin kishin incin ƙasar naku. An ka ce sai wani ya ba ku kuɗi ku yi zaɓe, to ba su yarda da wannan ba.
Alisa Kula Jika kenan, farfesa a jami'ar Wagadugu a Burkina Faso. A Chad, lauyoyi masu kare tsohon firaminista kuma jagoran 'yan adawa ƙarƙashin jam'iyyar Le Transformateur, a wani taron manema labarai da suka gudanar a jiya Alhamis a hedikwatar wannan jam'iyya, suna masu yin tir da maƙarƙashiya da aka shirya wa shi jagoran 'yan adawa na ci gaba da tsare Success Masra. Masara ana zargin sa da kisan kiyashi da aka yi wa makiyaya 42 a garin Mandakawo a ranar 14 ga watan Mayu, zargin da ya sha musantawa. Sai dai babu wani sabon bayani kamar yadda lauyoyinsa suka sanar, kuma suna dakon kotu za ta yi mashi adalci. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. China ta zuba jarin zunzurutu na kuɗi da yawansu ya kai dala biliyan 39 a nahiyar Afirka a shekarar 2025 da muke ciki, wadda a cikin jarin dala biliyan 21 daga cikin kuɗin ya tafi ne ga Najeriya, wadda ta zama a kan gaba wajen amfana da waɗannan kuɗaɗe. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahoton wata jami'ar ƙasar Australia wato Griffith University ya bayyana cewa nahiyar Afirka ita ce wacce ke kan gaba wajen cin moriyar jarin da ƙasar Sin ta zuba a ƙasashen duniya, wadda Najeriya ce ƙasar da ta fi cin moriyar jarin.
A wannan shekara da muke ciki ta 2025, ƙasar ta China da kamfanoninta suka zuba jarin dala biliyan 39 a nahiyar a matsayin wata hanya ta ƙarfafa alaƙar tattalin arziki a tsakaninsu, wadda Najeriya ta samu dala biliyan 21, Tanzania kuma ta samu dala biliyan 3 da miliyan 600 domin a gudu tare a tsira tare. Amma ƙasar bata zuba jarin ko sisi a ƙasashen Kamaru da Madagascar da Zimbabwe da Afirka ta Kudu ba a wannan tsari kamar yadda ta yi a shekarar 2024. A yayin da cibiyar nazarin tattalin arziki ta Asiya da ke jami'ar ta Griffith a Australia ta ce ƙasar ta Sin na buƙatar dukkanin ɓangarorin biyu wajen aiki tare domin magance matsaloli da ka iya tunkarar kuɗi na jarin da take zubawa da kuma ƙarfafa damar da take da shi na samun wasu albarkatu kamar iskar gas da sauran albarkatu na ƙarƙashin ƙasa.
Nasir Sani, a gaishe ka. Amurka ta ci sakiyar wasu baƙi da aka yanke hukunci aka kuma kora baya ga Sudan kenan ta Kudu zuwa Eswatini, wata ƙaramar ƙasa a Afirka ta Kudu. Mutanen da suka hada da 'yan ƙasar Laos, Vietnam, Cuba da Yemen da kuma Jamaica da aka bayyana cewa biyar daga cikin suna tsare a gidan yari na wannan karamar masarauta ta Eswatini. Gwamnatin Amurka ta saka hotonsu da kuma irin laifukan da ake tuhumar su da su a shafukan yanar gizo. Hukumomin Faransa a jiya Alhamis sun sanar da a hukumance da mika sansanin soji na kan Gayel wanda ke Senegal, wanda shine na ƙarshe a magabatan Senegal bayan share kusan shekaru 65 da dakarun Faransa ke aiki a wannan ƙasa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cimma matsaya kan shirin ƙaƙabawa Rasha takunkumi sakamakon yaƙin da take yi da Ukraine, tare ɗaukar tsauraran matakai da nufin tunkarar wasu matsaloli da suka danganci cinikayyar makamashi tsakanin ƙasashen yammacin da Rasha. Shamsiya Haruna ɗauke da ci gaban labarin.
A wannan Juma'a ne ƙasashen ƙungiyar ta EU suka sanya hannu kan wani sabon shirin takunkumi ga Rasha sakamakon yaƙin ta a Ukraine, ciki har da yadda za a rage farashin man fetur da Moscow ke fitarwa. Bayanai suka ce matakan da aka amince da su za su shafi tattalin arzikin wannan ƙasa da ke gabashin Turai sakamakon mamayar da ta yi a shekarar 2022. Jami'in kula da harkokin wajen ƙungiyar Kaja Kallas ya ce EU dai ta amince da ɗaya daga cikin tsauraran takunkuman da ta kakaba wa Rasha da ya shafi cinikayyar makamashi. Ya ce kowane takunkumi yana raunana ƙarfin yaƙin Rasha, don haka EU za ta ci gaba da jajircewa wajen marawa Ukraine baya. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da matsa lamba har sai Rasha ta kawo ƙarshen yakinta a makwabciyarta. Ministan harkokin wajen Amurka Jean Noel Barrot a ranar Laraba ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da matsawa shugaban Rasha Vladimir Putin har sai ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Yana mai jaddada cewa idan har wannan ƙasa bata amince ba, to kuwa takunkumai ne masu tsaurin gaske za su biyo baya.
Aka shike Shamsiya Haruna. Majalisar Dattijan Amurka ta fara yunkurin keɓance shirin yaƙi da cutar sida ko AIDS kenan daga jerin shirye-shiryen da shugaba Donald Trump ke shirin janyewa ɓangaren tallafi kenan, lura da ɗimbin masu amfani ko masu amfana da wannan tsari musamman daga ƙasashe masu tasowa. Nasir Sani, gare ka.
Tallafin da Amurka ke bayarwa a fagen yaƙi da cutar ta HIV ko kuma sida ya fitarwa da miliyoyin mutane da ke fama da cutar a ƙasashe masu tasowa kitse a wuta. Dangane da haka ne ma Majalisar Dokokin ƙasar ta Amurka ta yi wannan yunƙuri da tabbatar da ci gaban shirin na yaƙi da cutar HIV na Amurka a duniya. Wannan mataki na dakatar da shirin ba da tallafin kawar da cutar ta kanjamau a duniya musamman a ƙasashe masu tasowa bai yi wa majalisar daɗi ba, abin da yasa suka yi wannan yunkuri kenan na ganin sun fitar da shi daga jerin waɗanda shugaban ya ce zai dakatar da bayar da tallafinsu. Matakin majalisar dattawan dai ya biyo bayan matsin lambar da 'yan Republika suka yi ne na adawa da shirin fadar shugaban ƙasa na zaftare dala biliyan 400 daga cikin kuɗaɗen da Amurka ke bayarwa na tallafin.
Aka sheka Nasir Sani. A yau Juma'a ne aka sallame Bafaranshan nan mai suna Serge Atlaoui wanda aka yanke hukuncin kisa a Indonesia bayan samun sa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi a shekara ta 2007. Sallamar ta yau na zuwa ne bayan ya share 'yan watanni a tsare a gidan yarin Mo da ke Seine Marne bayan dawo da shi gida a daga Indonesia. Sanye da wando mai launin toka da farar riga, Serge Atlaoui dan shekaru 61, lauyan sa Richard Sidilo ya bayyana farin cikinsa da wannan sallama daga kotu da ta nuna adalci. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta sanar a yau Juma'a cewa za ta sanya wa wasu 'yan leƙen asirin Rasha 18 da wasu jami'an leƙen asirin soja uku da ake zargi da hannu a yaƙin neman zaɓe ta hanyar yanar gizo shekaru da dama. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ne ya bayyana haka. Yana cewa 'yan leƙen asirin 'yan ƙasar Rasha na gudanar da wani kamfe ne na tada zaune tsaye a Turai da zagon ƙasa ga Ukraine da kuma barazana ga tsaron 'yan Birtaniya.
5 da mintuna 15.